Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na Sharhin Jaridau da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuwa za mu shiga zagaye na biyu, tattaunawa da bako wanda shirin ya karɓi bakoncin Comrade Abubakar Chadi. A Comrade, barka da shigowa cikin shirin.
Barka da warhaka, malam.
To alhamdulillah, idan masu kallo kuna biye da mu a duk inda kuke, a kwanakin baya, makonnin baya, mun tattauna batutuwa da yawan gaske wadda muka kalli batun nan da yake haifar da matsala tsakanin ƙabilu da kuma yaruka da addinai a ƙasar nan, musamman ganin yadda al'amura suke cewa da kasancewa da wasu wanda suke masu rubuce-rubuce da dai makamantansu. To a ɓangaren su Abubakar Chadi, mutanen da suke ta gwagwarmayan domin ganin cewa sun samar da fahimtar juna tsakanin ƙabilu da kuma addinai da kuma yaruka a ƙasar nan, inda suke ta fafutuka domin wayar da kan al'umma da kuma muhimmancin zaman lafiya da kuma asalin dangantaka da ta tashi tun iyaye da kakannin kakannin kakanni, wadda yake zumunci ne daɗaɗɗe, wadda yake tarihi ba zai taɓa manta da shi ba, balma tarihi ko kuma baya ma iya faɗuwa idan ka kira ɗaya baka kira ɗaya ba. Shi yasa aka je cewar an narke a cikin abu ɗaya, sai ka ji ana ce maka Hausa Fulani. To da dai makamantansu duka, idan muka ga irin waɗannan batutuwa yau su ne za mu iya tattauna su. Kuma da barka da shigowa cikin shirin.
Barka da warhaka, malam Fata, barka da haka masu sauraron mu.
To alhamdulillah, mun tattauna batutuwa da daman gaske. Idan ka kalli yadda al'amura suke kasancewa, me yake jawo waɗannan rigingimu haka?
To ba masu sauraron mu, barka da warhaka. Idan muka duba kamar yadda muka yi bayanai a baya, matsalolin da muke ciki, abubuwan da suka jawo su, idan muka duba, ni ina gani akwai taɓarɓarewan tattalin arziki, taɓarɓarewan tarbiyya, rashin ilimi, yawan haihuwa ba tsari, da kuma wasu abubuwa da za su biyo baya. Ina gani su ne, da kuma durƙushewan institutions. Me ake kira institutions da Hausa ne?
Manyan makarantu.
Institutions, ina nufi kamar institutions na gargajiya.
Oh, na'am, kana maganan abin shafi wato shugabannin na wato shugabannin sarakunan gargajiya.
Sarakunan gargajiya.
Na'am, to bari mu fara da kallon kayi maganan taɓarɓarar tattalin arziki, ta ina ya haddasa wannan fitina?
To, taɓarɓarewar tattalin arziki, idan ka duba yadda zamantakewar mu yake, idan ka duba tattalin arziki musamman a arewacin Najeriya, ya samu koma baya sosai a shekarun da suka gabata zuwa yanzu. Wato abinda Bature yake kira micro business activities, ƙananan sana'o'i da ake yi, wanda in ka duba wayannan sana'o'i ƙananan nan, su ne idan suka tattaru, su ne suke gyara, suke haɓaka tattalin arziki.
suke haɓaka tattalin
To gaskiya a shekarun baya wayannan sana'o'i sun durƙushe saboda wasu dalilai na ƙila rashin sa ido gwamnatoci, ƙila a baya sun yi ma abun riƙon sakainar kashi, da kuma tarbiyya. Kamar yadda na gaya maka, durƙushewan tarbiyya yana cikin abin da ya durƙusar da tattalin arziki. A yara ko kuma ana tasowa, matasa suna tasowa ba su da kishin neman na kansu. Sannan iyaye da yawa, ina gani wurare da yawa iyaye ba su damu in na haifi yaro ko kuma yara, abu na farko da zan fara tunani shine ya zan yi in sa su su koyi sana'a, su koyi abin da zai kawo taro da sisi wanda zai haɓaka tattalin arzikin gidana. Idan ya haɓa, na samu haɓakan tattalin arziki, kai ka samu naka, wani ya samu nashi, kaga za a samu haɓakan tattalin arzikin anguwa.
Ƙwarai da gaske.
Za a samu na gari, za a samu na jiha, har a samu na yanki gaba ɗaya. So wanda abin da ya dawo shi kuma akwai dependency ratio, wanda ban san dependency ratio nan ya ake kiran shi da Hausa ba.
Na'am, dogara da mene?
Dogaro da maybe dan uwa ko baffana ko Babana ko wani yayana.
ko wani dai.
So har yana kawo, yana haddasa gaba tsakanin al'umma, saboda idan har ina tunanin kai ne za ka yi ma yarana abu, baka yi musu ba, kai ma kana fama da naka, baka yi musu ba, Sai in ɗauka kai baka son 'ya'yana. Alhali kuma kai ma kana fama da naka.
Dogaro da wani zai yi maka.
Dogaro da wani zai yi maka. So ni ina gani idan aka tashi aka duba, aka gyara micro business activities, kowa ya tashi ya dogara da kansa. Duk mutumin da kaga yana tada hankali, yallaɓoi, ina gani mutumin da yake da haɓakan tattalin arziki, mutumin da yake living good living, zai iya ciyar da kansa, zai iya ciyar da 'ya'yansa, zai iya tufatar da su, zai iya ba su ilimi, zai iya ba su wurin kwanciya, idan sun yi rashin lafiya zai iya kai su asibiti. Ina gani wannan mutumin ba zai so tashin hankali ba.
Ƙwarai da gaske.
Haka kuma su 'ya'yan, idan suka taso suna da abun yi, ba za su so tashin hankali ba. Amma mutumin da ya tashi babu aiki, baki babu fari, bai ci ya ƙoshi ba. In fact, a nan zan shigo da wani issue wanda ina gani ƙila ba zai ma wasu mutane daɗi ba. Ɗaya daga cikin matsalolin da muke ya haifar da wannan, ni ina gani issue of almajirism yana ciki.
To, ta yaya me yasa ka faɗi haka?
To, ranka daidai, kana yawo a garuruwanmu na arewa, kana gani yanda almajirai suke yawo a tashoshi, yanda suke yawo a gidajen giya, yanda suke yawo a wuraren da babu tarbiyya, babu wanda zai gaya musu kaza yana da kyau, kaza babu kyau. Babu yanda za a yi yara, malami an kai mishi yara, akwai malaman da ake kai musu yara up to 3,000 su karantar da su, su ba su tarbiyya. Ta yaya? Shi ma yana fama da nashi.
Da wahala.
So ina gani a wannan shekarun da can, maybe like shekaru 30, 40, 50, 60 da suka wuce, lokacin ilimi za a ce maka sai Zaria, sai Yola, sai Kano, sai kaza. So a wannan lokacin shine ake tura yara su je su nemo ilimi. Lokacin kuma malaman ma ba irin malaman yanzu ba ne, kuma ba za su karɓi abin da ya fi karfinsu ba. To amma yanzu, ranka daɗe, babu ƙauye ko gari da babu malami. So ni ina gani babu hikima in haifi ɗa ko in haifi yara biyu, uku, in tura su 4 years, 5 years, 6 years, ka ɗauki yaro ka kai shi almajiri a wurin mutumin da baka san yaya tarbiyyansa yake ba, ba wai yana kula da shi ba. So ni ina gani yaran nan sai an gyara wannan tsarin almajirism nan. Idan ba a gyara shi ba, gaskiya matsaloli da yawa ba za mu fita daga ciki ba.
Na'am. To, batun maganan da kai ba kai maganan institution, wannan institutions din, wannan sarakunan gargajiya, su kuma ta ina suka shiga cikin wannan jawaban naka?
To, sarakunan gargajiya a gaskiya kaga yanda aka taso a tsarin mu, babu waɗanda muke darajawa kamar su. Ana daraja su, su kuma suna son al'ummansu, suna ƙaunan al'ummansu. Wato su ne kaman igiya da ta ɗaure al'umma suka zauna lafiya. Saboda idan aka ce maka da can, idan aka ce maka ga sarkin gargajiya ya taho, sai ga mutane sun tashi, sai ga mutane suna girmama shi, sai ga abun kunya ne a ce sarki ya ji kayi kaza. To amma an waye gari mutane ba ruwansu da institutions din. So ni ina gani gwamnatoci ya kamata su ba ma wa'annan sarakunan gargajiya wani taimako, ko kuma su sa musu ido, su ba su taimako ta yadda za su sa ma jama'an su ido, su san jama'an su yanda ta yaya tsarin, wani tsari ne jama'an su suke zama. Saboda sarakunan nan kuma sarakunan gargajiyan ya kamata su kasance su koyi da wasu. Akwai wasu sarakunan da na sani ni a yawon da na yi, don na gaya maka na yi yawo a Northern Najeriya, inda za ka kira mini in ce maka ban san nan wurin ba, ina gani kila maybe ba zai kai 10% ba. 90% of Northern Nigeria na yi yawo, na san yadda mutane suke zama. So sarakunan ya kamata sarakunan gargajiya su tashi su san menene subject nasu, mutanensu suke ciki. Zan baka misali a yanda inda na yawo. Kaga Sarkin Gombe, wallahi Sarkin Gombe yana cikin dottabai wanda na sani ana in an waye gari kunnensa menene garin Gombe da kewaye suke ciki.
Duk da ƙarancin shekarunsa.
Duk da ƙarancin shekarunsa, dottaku ne, kaunan mutanensa ne ai. Menene mutane suke ciki, wa yake neman taimako, su waye za a sulhunta su? Mutumin ne yana da tireloli fiye da 170, wa'anda kuma ya sayo su ba don amfaninsa ba ne, ya sayo su don amfanin jama'ansa ne. Direbobi 170 nan ya yi employing mutane fiye da 500, kuma 'yan Gombe ne. To kaga bayan da za a yi sarki in har ya san mutanensa suna me suke nema, me suke so. Na ɗaya kenan, shi sarkin Gombe na baka example. Akwai sarki da aka naɗa shekaran da ya gabata, ana kiran shi Lamido Funange, Emir of Fufore, Alhaji Muhammadu Sani Ahmadu Ribadu. Wallahi ranka da kwanan nan like 3-4 months ago, akwai wani ayyukan da na yi a ƙauyuka, kamar yadda na gaya maka last week, na gaya maka na je har Southern Borno. Likewise Adamawan ma na je. Mutumin nan a Fufore babu ƙauyen da za ka je wani bai tashi ya ce maka Muhammadu Sani Ahmadu Ribadu ya zo gari na ko kuma ya taimaka mini da kaza ba. Mutum ne wanda in an waye gari abinda zai tuna menene, yaya zan yi mutane na su zauna lafiya. A Fufore nan akwai Bacama, akwai Vere, akwai Fulani. Shi ba Fulatani ne. Da ya tashi, hatta logon sarkin abin nan, logon sarautan Fufore Da ya tashi sai ya sa kifi da tukunya da kuma saniya don haɗin kai.
Sarautar tasu. Don haɗa ƙabilun.
Ba Fulatani, Vere su ne ina gani masu tukunya, sannan Bata su ne masu kifi.
Bacama. Kifi.
So kaga bayan da za a yi mutanen nan su ji kaman ba sa son wannan mutumin ko kuma yana
Ba za su ji kaman ana yi da wani ba a yi da
ba a yi da wani. Mutumin nan kowane ƙauye ya san me suke ciki. Za ka je ka samu tsoho yana kuka ya ce maka Lamido ya min kaza, ya min kaza, ya min kaza. So ni ina gani ya kamata sarakuna su tashi. Ban ce sauran ba su yi ba, amma ni na gaya maka waɗanda na sani ne, wanda na sani, waɗanda suke in sun tashi da safe babu abin da yake kwakwalwansu illa yaya jama'an su suke, menene jama'an su suke buƙata, za su iya daga aljihunsu su taimaka ma jama'an ko kuma a'a ya fi karfinsu sai sun tuntuɓi gwamnati.
Wanda kai ka sani ne.
So ni ina gani sarakunan gargajiya idan za su riƙa sanin menene jama'an su suke ciki, ni ina gani za a samu bakin zaren matsaloli.
Shi wannan taɓarɓarewar tsaro da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa musamman a arewacin Najeriya, ka fara irgo wasu ababe da ake ganin cewa watakila an yi watsi da su ko kuma an musu riƙon sakainar kashi kamar yadda ka faɗa. Misali, ka yi magana almajiranci, sannan kuma ka yi maganan a su waɗannan sarakunan gargajiya ɗin, sannan kuma ka yi maganan batun tattalin arziki. Shi karan kanshi matsalar tsaron kwata-kwata, idan muka ɗauki gundarinsa, a iya cewa waɗannan su suke taka rawa wajen samar da haifar da rashin tsaron kansa?
Eh, sosai. To mutumin da ai na gaya maka a baya, mutumin da yake da abun yi ba zai so tashin hankali ba.
Ƙwarai da gaske.
Mutumin da yake da ilimi ya san abun da ya kamata, ilimin nan zai guiding nashi, ba komai zai yi ba. Haka kuma mutumin da ya, amma yanzu kamar yadda na gaya maka ɗazu muka yi magana almajirism, mutumin da ya tashi yana jin yunwa komai zai yi.
Ƙwarai da gaske.
Kai babba ma in yana jin yunwa zai yi komai don ya ci abinci, bare yaro ƙarami. So mutumin da ya taso da yunwa, ya taso ba shi da ilimi, ya taso ba shi da takalmi, ba shi da wani abin da zai dogaro a wani, zai so kiyama ma ya tashi.
Lallai dai kam, kowa ma ya rasa.
Kowa ma ya rasa. Sannan kuma wayannan yan uwan mu Fulani da suke jejin nan, one of the abin da ya contributing, jejin yana karewa. Da jejin akwai enough, Bafulatani yana da enough jeji inda zai yi kiwo. Amma saboda population na mutane, Garuruwa suna cinye jeji.
na mutane yana ƙaruwa. Ana buɗewa gari.
Garuruwa da tituna na cinye jeji.
Jeji, na'am.
So Fulani suna rasa inda za su bi, su rasa inda dams inda za su je shanu su sha ruwa, Su rasa inda za su je su yi kiwo.
Da na'am, dabbobinsu.
Sannan kuma su ɗinan ba abin da suka sani fa in banda wannan abun fa. Tattalin arzikinsu gaba ɗaya depends on jejin nan da shanayensu da ragunan su nan.
A cikin jejin yake. Na'am, to kafin mu yi nisa, tun da ka shigo har mun tsallako batun nan mun nan wajen, shin ta ya za a kawo wannan magance wannan matsalan, tun da yanzu a baya can gwamnatoci sun yi watsi da wannan harkar makiyaya din, ma'ana ba a yi musu wani tanadi wadda zai zo ya same su a nan? Irin misalin ka yi magana cewar karuwan mutane ya karu, ana ta gine-gine, tituna, har ya je ya riski waɗannan jejin. Za a ga Fulatani watakila ya bar waje sama da wata 5 ko kuma shekara, ya dawo sai ya samu an gina ko wata ma'aikata ko wani gida ko wani ya yanka fili ko ya yi gona, domin irin waɗannan su suke kawo, suke haddasa fitina tsakanin makiyayi watakila da manomi. Shin wani hanya za a bi domin warware waɗannan matsalolin?
Yanzu ai gwamnati, a wannan gwamnatin ta fito da, a wannan gwamnatin ne ko a gwamnatin Buhari ne aka kirkiro da Ministrin na livestock.
A wannan gwamnati. Jega, na'am.
So ina gani wannan ministrin za ta iya taka muhimmiyar rawa da haɗin kan gwamnati, da haɗin kan sarakunan gargajiya kamar da na gaya maka, a yi musu adalci. Burtolin da suke bi, a daina gini ko kuma a daina yin gonaki akan burtoli, a bar musu burtolinsu. A yi musu dams, dams, dams inda shanayensu za su sha ruwa. Sannan duk mutum inda yake zaune, za ka samu Bafulatani. Yanzu a yanki na akwai Fulani da na sani fiye da shekara 100 suna zaune a rumirdensu, a rugansu, a wurinsu, kuma suna da yawa. Amma dare ɗaya za a tashi, wani zai tashi daga cikin gari ko daga wani ƙauye ya yi claiming land ɗin, saboda su ba su yi boko ba, ba su yi karatu ba. Sai a je Ministry of Land ko a je wani gwamnati, a je a sa Hannu, a yi takarda, a zo a ce musu ku tashi, ina takardanku?
A yi takarda.
Ba su da takarda, ba awareness, ba su da ilimi, ba su san cewa inda suke zaune, inda nake zaune nan ba, idan ban yi takardan ba nawa ba ne. Amma mutumin da yake zaune a wuri shekara 100 ko fiye da haka, in ba fitina ake nema ba, ni ina gani ba yanda za a yi a zo a ce mishi dare rana ɗaya a zo a ce mishi ka tashi nan wurin. Idan suka tashi nan, za su ji cewa su, okay, saboda mu ƙauyawa ne, ba mu yi boko ba, ba mu yi kaza ba, shine za a zo a tayar da mu. Ina gani yana cikin abun da yake haddasa fitina. A ba su hakkinsu da ya dace a ba su, sannan kuma in sun yi laifi a hukunta su. Ban ce kada a hukunta su, amma a ba su hakkinsu.
Amma menene ra'ayinka dangane da wani kudiri, watakila a can kwanakin ba an yi wa'annan abubuwa din na ilmantar da yara makiyayan nan da kuma tsugunar da su a wuri guda, 'ya'yansu su yi karatu, watakila a zaunar da su a wuri guda ɗaya? Shin menene ra'ayinka kan?
Yana da kyau a yi hakan, amma aiwatarwa ne matsalar mu. Za ka ga za a yi tsari, za a yi tsari mai kyau. Wato Najeriya tana cikin ƙasashe waɗanda in ka duba tsarin gwamnatocin Najeriya, komai namu yana da kyau, amma matsalan aiwatarwa ne.
Subhana.
Idan za a aiwatar da abubuwan da kace ɗin, yana da kyau, don ilimi kam dole a basu. In ba a basu ilimi ba, mu da muke cikin gari ba za mu taɓa zama lafiya ba. Dole ne a basu ilimi. Duk yadda za a yi, a yi setting up daga local governments, daga state governments, daga federal government, daga sarakunan gargajiya, daga stakeholders, daga masu kuɗi. Yaya za a yi waɗannan mutanen a ɗan musu makarantu, aji biyu, aji uku, a samu malami su a karantar da su. Baicin haka, ilimi ba na boko kaɗai ba, ya kamata su san Allah.
Koyar da su ilimin addini.
A koyar da su ilimin addini. It will not cost you anything. Ka ɗauki kuɗi ka kira malami, ka ce mishi.
Tunda ai su ma 'yan ƙasa ne.
Su ma 'yan ƙasa ne. Idan gwamnati ba ta yi ba, idan ina da kuɗi a cikin gari, in kira malami in ce mishi zan sa maka albashin 50,000 na wata 12, ka tafi ka riƙa zuwa, zan saya maka babur, ka riƙa zuwa rugan Fulani nan da sassafe, a tara yaransu, a tara matansu, a tara dattabai, a karantar da su, a nuna musu Allah, a nuna musu hadisan manzo Allah sallallahu alaihi a nuna musu sira, a nuna musu mutum dan adam menene ya kamata ya yi don ya tsira a gobe kiyama.
Kafin su fita. Wasallam.
Ni ina gani idan aka yi wannan abun, babu yanda za a yi Bafulatani yana da ilimi. Babu yanda za a yi malami ya je rugansu ko ya je wurinsu ya yi wata 12 yana karantar da su, bai samu malamin da zai karɓe shi ba. So ni ina gani ilmantar da su hakki ne na gwamnatoci da masu hannu da shuni da kuma sarakunan gargajiya, a ilmantar da su. Idan aka ilmantar da su, ai su ma in suna da ilimin za su yi diversification na sana'a. Ai rashin ilimi ne yasa ba su da abun dogaro sai kiwo din. So idan shanu ya ƙare, dama shanu ne ka sani, me ya rage in banda ka ɗauki makami ka je ka karɓi kayan wani? Amma idan shanun su, idan an ilmantar da su, za su yi diversifying, za su iya sana'a, za su iya buɗe shaguna, za su iya noma da ilimin su.
Lalle dai kam.
So ni ina gani ilmantar da su shine fa babban kuduri, babban abin da zai jawo su san ya kamata, sannan kuma a zauna lafiya. Ilmantar da su kuma hakki ne na masu hannu da shuni, hakki ne na gwamnatoci, kama daga gwamnatin karamar hukuma har zuwa gwamnatin tarayya. Haka kuma haƙƙi ne akan sarakunan gargajiya. Sannan kuma a riƙa bibiya a gani menene suke buƙata wanda bai fi ƙarfi ba, a yi musu.
Na mu kalli menene ra'ayinka akan batun Janar Yusuf Tukur Buratai, inda yake cewa a wato aikin da yawanci sojoji suna aikin 'yan sanda, wato 'yan sanda ne ya kamata a barwa aikin cikin gida, ba wai sojoji ba. Menene ra'ayinka akan haka?
To, ni ra'ayina, abin da nake gani, ina gani in ba don tashin hankalin da muke ciki ba, soja bai kamata ma a gan shi a cikin gari ba.
Kwata-kwata.
Kwata-kwata. Soja dama dan bariki ne. 'Yan sanda su ne da jami'an leƙen asiri. Ni ina gani aikinsu ne su shigo jama'a su kiyaye tsaro. Soja in ba yaƙi ba, soja bai kamata ma ya fito bariki ba. Domin sojoji yanzu, fitowan sojoji suka karɓi wasu ayyukan 'yan sanda yana cikin ɗan ya ƙara ma corruption. Me ake kiran cin hanci da rashawa ko?
Da rashawa.
Ya ƙara cin hanci da rashawa, domin soja da yana bariki, soja da fa, ka tuna fa, in ka ba ma soja kuɗi zai sa ka ka cinye kuɗi.
Kwarai da gaske.
A checkpoint ko a wani wuri, idan ka tuna wai bari in ba ma sojan nan ₦100 ko 200 a matsayin cin hanci, a wurin zai ce maka ka cinye kuɗin nan, kuma dole ka sai ka cinye shi, kuma ka yi frog jump a wurin. Saboda mai ba shi da wani abu, ba abin da ya sani illa aikinsa. To amma an waye gari an ɗebo su daga barikokinsu, an zuba su a checkpoints, an zuba su a cikin gari. Su ma 'yan adam ne. Da ina wurin aiki na inda nake da discipline ina da komai, na dawo cikin al'umma, maybe mu biyar ne. So dole ne mu nemi ya za mu yi mu samu mu karɓi kuɗi a hannun mutane.
Inda za mu rayu.
Inda za mu rayu. In mu biyar ne, uku su zauna a checkpoint, biyu su je su kama ɗaki su dan huta su dawo, maybe sauran kuma su je su huta su dawo. Su ma suna son duk abin da mutum yake buƙata a cikin gari, su ma suna buƙata. Ni ina gani a ƙarfafa 'yan sanda da kuma jami'an tsaro na leƙen asiri kamar DSS, kamar sauran mutane, su ne ya kamata su kiyaye tsaro a cikin gari, amma ba soja ba. Soja ka idan ya kamata soja in an gan shi sai dai in yaƙi ne. Amma dai 'yan sanda da sauran, ina gani wannan maganan da ya yi, ai to shi ya san abu.
Kwarai da
Ai sai ya san abu. So shi yasa yake maganan nan. So ina gani masana in sun yi, duk mutumin da ya kasance ahalar zikiri a fanni, to in yayi magana a duba maganarsa, sannan kuma a aiwatar da abin da ya kamata a aiwatar don a samu ci gaba da zaman lafiya.
In muka ɗauki waɗannan matsaloli da suka da baibaye harkan taɓarɓare harkar tsaro, menene mafita? Me za a yi?
To, mafita hanyoyi da yawa ne. Na farko, a ƙarfafa tattalin arzikin mutane.
A inganta
A inganta tattalin arziki. Sannan kuma akwai wani abin da gwamnatoci suke yi wani lokaci ko kuma jami'an tsaro suke yi, baya kawo solution, yana ƙara tashin hankalin ne.
Menene shi?
Idan ka duba a Gombe yanzu, a last year around July ne ko yaushe ne, akwai wani da aka kashe, wani saurayi.
Na wani matashi.
Na manta sunan shi. Aka kashe shi a cikin gari. Dalilin kashe shi, sai aka ce an tsaye da mashin gaba ɗaya. To tsayar da mashin da aka, har gwamna ya magana, sarki ya yi magana, amma jami'an tsaro sun ƙi. Tsayar da mashin da aka yi nan, an ce daga 6, daga ƙarfe 6 kada a ga mashin.
7.
Daga ƙarfe 7 ko kada a ga mashin. Don Allah, masu tuya, wata in ba mashin nan ba za ta fito ba. Masu sai da shagunansu, wani da magariban nan ne zai buɗe samu sana'a zuwa ƙarfe 10. An ce in ba zai samu mashin ba, dole shi ya kulle daga ƙarfe 6, 6:30 ya koma. Sannan masu mashin nan za su samu mashin ɗaya mutane uku huɗu sun yi dogaro a kai. Wannan ya hau daga nan zuwa nan, wani daga ƙarfe 6 ko ƙarfe 7 nan ne zuwa ƙarfe 10 nan zai. So abin da suka yi nan lokacin ba shi za a yi ba, ba tsaye da mashin za a yi ba.
Na'am, tunda mutane da yawa suna cin
Tunda mutane da yawa, in an tsaye da mashin nan, micro activities, micro business activities sun tsaya. Idan micro business activities sun tsaya kuma, to an samu matsala, saboda mutane, talauci zai shiga mutane. Don daga last year din zuwa yanzu, kafin nan ina gani a dan sassauta abun, wallahi Gombe ta kasance an dan samu koma baya, don Gombe tana cikin garin da take da haɓakan tattalin arziki. Amma waɗannan matsalolin da suka bijiro, wallahi yana cikin abin da ya sa Gombe ta dan samu koma baya kaɗan. Sarki ya yi ta magana, don Allah a taimaka mutane mun nan, bai kamata aka ce saboda mashin, amma ni ban yadda mashin ne matsalan ba lokacin. Idan ƙwaya ne ko wiwi ko wasu shaye-shaye ne ake so a tsayar, an san inda suke, an san inda ake sayarwa.
Kuma an san su waye suke
An san su waye suka yarwa. Sannan ni abin da yake ban mamaki da maganan shaye-shayen nan, ranka daɗe, sai ka je fa yanzu Yanzu alal misali, sai ka je nan, in kana tafiya, in za ka je ka kama hanyar Jos nan. Nan za ka samu jami'an NDLEA kusan su 30 suna tsaye da motoci, suna kunce abin nan mutane. Duk da shike aikin su ne, ba mu san menene manufansu da yin haka ba. Amma kilomita 2 za ka shiga Gwantu, ko kilomita 2 za ka shiga Andaha, sai ka je ka samu dilan wiwi kuma yana wuri. Gashi na an tsare mutane, ana kama masu shaye-shaye akan hanya, amma kuma ga mai sayarwa kuma yana nan yana sayarwa, sai ka rasa abun haka. In ka je Jimeta yanzu, kamin ka shiga Yola, kamin ka shiga Jimeta, bai wuce kilomita 2, 3 ba, kana wuce Ngurore za ka samu checkpoint, ana caje mutane. Amma kuma za ka je mayanka, za ka je ka samu an kasa wiwi kamar yadda ake kasa masara a kasuwa.
A'udhu billahi.
So ban san me wani irin dabaru ne suka jawo haka ba. So ina gani ya kamata a daina takura mutane fiye da kima. Ɗan adam baya son takura, sannan kuma baya so a sake shi da yawa. So yana so a ciza a hura.
To wannan haka yake. Za mu ɗan je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai. Masu kallon mu, shirin na shirin jaridu ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma shirin zai dawo, kuma sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yaɗa shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yaɗa shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414.
Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararru.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin da yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun da muka tattauna batutuwa da dama dangane da abubuwan da suke jawo wato a rashin tsaro da kuma taɓarɓarewar tsaro da kuma batutuwa da suke kawo kiyayya a tsakanin al'umma, musamman ƙabilu da ake ganin cewar akwai daɗaɗɗen tarihi a tsakani, wato tun kaka da kakanni ake samun wannan daɗaɗɗen zaman lafiya, amma aka samu wasu bara gurbi da kuma wasu wanda ba sa son, ba sa ƙaunar zaman lafiya suke son su haddasa gaba da kuma kiyayya a tsakanin waɗannan ƙabilu. Amma dai koma da menene, akwai matasa da suka yunkuro domin ganin cewa sun kore wannan, sun kawo kuma mataki domin wayar da kan al'umma dangane da wannan batu na tuna musu irin zaman tare da aka yi da zaman daɗi da ake tare da kuma yadda kasuwanci, auratayya, mu'amala, zamantakewa ya haɗa da dama, wanda ake ganin cewa wannan ba mai iya raba wannan zama, domin kuwa har ma idan ka kira ɗaya baya iya zama wa sunansa ɗaya, sai ka ce wato sai ka narka ɗayan a cikin ɗaya suke iya zama abu ɗaya. Amma yanzu za mu ɗaura tare da Comrade Abubakar wato a Chadi. Barka da dawa.
Yawa, barka barka.
To alhamdulillah, ka fara lissafo batutuwan da ake ganin cewa za a yi domin a kawo wato a samu maslaha, ma'ana a samu mafita dangane da wannan batu. Ka yi fara batun ba da misali da jihar Gombe dangane da wannan dokar mashin da ya ƙara wato kashe ƙananun masana'antu da dai makamantansu. Za mu so mu ɗaura a cikin 'yan lokutan da suka rage mana.
To, kamar yadda na gaya maka, waya akwai matakai, wasu wani lokaci matakai da aka yi ɗauka a matsayin su kawo gyara, sai su ƙara haifar da Matsaloli.
gyara, wani matsala.
So ina gani jami'an tsaro duk matakin da su ɗauka, duk da shike ba wai nace ba sa tuntuɓa ba, amma su ƙara tuntuɓa su 'yan siyasa da kuma sarakuna da kuma dagacai da sauran mutane. Su ne suka san menene matsalar mutanensu, sannan kuma yaya za a warware matsaloli. So bai kamata kawai a ɗauki mataki yanzu kamar matakin da aka ɗauka a Gombe, wanda ya je ya durƙusar da tattalin arziki na Gombe. Ban san baya bayan nan ko an dawo da abun ba.
Har yanzu dai abun yana
To har yanzu abun, so ni na kira gaskiya, kamar yadda shi sarki ya roƙa da gwamna ya roƙa, da Allah idan matsalan tsaro ne a duba, idan wasu mutane ne ake gani ko suke safaran miyagun ƙwayoyi, saboda ko matsalan da muke ciki ya ƙara haɓaka shi, miyagun ƙwayoyi na ciki. Saboda yawancin mutane, mutum ba zai je ya samu in ba ya fita Na bil adama ba.
hayyacinsa ba.
So a yaƙi miyagun ƙwayoyi.
Na to za mu ɗan jautun takaitaccen lokaci da muka dawo kuma shirin zai ɗaura. Masu kallon mu, a ɗan dakace mu, mun ɗan samu tangarɗa, alabashi da muka dawo kuma za mu ɗaura, a dakace mu.
Madalla masu kallon, barkanmu da dawowa. A kuma da za ka iya ci gaba. Ka ce waɗannan matsaloli duk shan ƙwaya yake haddasa su.
Miyagun ƙwayoyi gaskiya suna playing vital role in wannan insecurity, musamman irin daba ma mutane wukake da ake a cikin gari, a ƙwace musu kaya, da kuma hatta ma waɗanda suke attacking mutane a cikin gari da kuma jeji. Su ma rahotanni da suke zuwa yawanci zaka samu ƙwayoyi suke saya. Yau ana musu safaran ƙwayoyi, suna shan ƙwayoyi. So ya kamata a yaƙi abun. Idan aka yaƙi abun, sannan kuma sarakunan gargajiya da kuma 'yan siyasa su tsaya su san menene mutane suke buƙata, saboda mutane yawanci talauci da kuma rashin abun more rayuwa yana cikin abun da yake shigar da mutane da yawa, da kuma rashin ilimi yana cikin abun da yake shigar da mutane da yawa a cikin aikin na tashin hankali na. Sannan kuma akwai last week muna magana na zamantakewan Hausa Fulani, har muka ce an samu mutane waɗanda suke da shafuka akan shafukan sada zumunta suna tsine ma Usman Dan Fodiyo, su tsine ma sarakunan Fulani. Wannan ba zai kawo mafita ba, kawai zai ƙara haddasa gaba ne. Kuma ba wai daban-daban ake ba, domin ni ina gani duk mutumin da ya fahimci musulunci, mutum ko a Katamandu ya taho, ka san ina ne Katamandu yake? A Nepal. Mutum ko Rohingya ne shi, in dai ya fahimci musulunci, in dai musulmi ne, ba zai tsine ma Usman Dan Fodiyo ba. So amma rashin sanin musuluncin da kuma haddasa gaba yasa shafuka yanzu akwai, ina akwai ta Gimbiya Hausa ina binta. In kaga abin da suke yi, suke zuzzubawa, su tsine ma Usman Dan Fodiyo, su tsine ma sarkin musulmi, su tsine, har jiya suna cewa a sarkin Daura shine sarkin Hausawa. So amma bayan da za a yi, sarkin Daura shi ma Hausa Fulani ne, ba za a raba shi ba. Sarkin Daura, an taba jin sarkin Daura ce baya son Buhari ko baya son wani Bafulata ne ko baya son wani kabila? So ya kamata da mutane daga ƙarshe, abin da nake kira da nake daga ƙarshe shine mutane su fahimci cewa zamantakewa ba ma Hausa Fulani ba, kamar yadda nake last week, hatta sauran kabilu daga Mumuye ne, Yunguru, Chamba, Gude, me suna wayannan, Birom, Angas, duk yaruka dai, da Kirista da Musulmi, su haɗa kai, su san cewa idan Arewa ta zauna lafiya, kowa zai ji daɗi. Idan kuma Arewa ta wargaje, to kowa fa zai wargaje. Baka isa ka ce saboda ni Bafulatani ne, in ta Arewa ta wargaje zan gudun koma Ghana ba. Baka isa ka ce a'a, saboda ni Kirista ne, ni Angas ne, idan Arewa ta wargaje zan gudu in koma wani gari ba. Sannan kuma in abun more rayuwa ne aka yi, idan aka yi titi daga nan zuwa Jos, ba za a ce musulmi ka bi banda Kirista, a'a, Angas ka bi banda Bafulatani, Bahaushe ka bi banda Mumuye. Ga gane, ba zai yiwu ba. Idan asibiti ne aka je, ba taɓa yin asibiti, gwamnati ta yi asibiti ta manna ta ce na musulmi ne kawai ba. Ba a yin haka. Haka duk abun more rayuwa da aka yi, a san cewa dan Allah mu zauna lafiya, mu san cewa in mun zauna lafiya nan za mu gudu tare mu tsira tare.
To wani haka yake, masu kallon mu, da waɗannan bayanai akwai abubuwa da dama wanda aka tattauna, amma dan sha Rabbi ku tara da mu a wani mako idan Allah kai mu. Muna tare da Comrade Muhammad Ali, wadda yake shine wato mamallakin kamfanin nan na Sufila, wato a kamfanin nan na sufuri na motoci da ake gudanarwa a arewacin ƙasar nan. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa ranar Talata, muna tafi da shi idan Allah ya kai mu. Masu kallon mu, suna na Abdul Fatah sanan jagoranci shirin, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, abokan aiki da suka taya ta zo muku, Febo da ta sadan da ko Imam da ya tace mana, da kuma Felix da ya sadan da ko, nake da fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.